Ga fili Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau muna kashi na 46.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, shirin Ga Fili Ga Mai Doki mangara ce ga masu cewa duk hadisin da ka gani, inda an ce ya inganta, ko an gan shi a Bukhari ko an gan shi a Muslim, sai a ce dole haka yake, wai ɗaya yake da aya. Muka ce Manzon Allah ba zai kawo Qur'ani kuma ya kawo wani hadisi da zai karyata Qur'ani ba. Duk abin da kaga ya saba ma Alqur'ani ko ya kawo ta'addanci, to ba manzon Allah ya faɗe shi ba. Shi yasa muka ce to za mu kawo hadisi guda 100, kowane hadisi mu kawo muku ayar da ya karyata. Saboda haka duk magana da kaga ta karyata Alqur'ani ko ta kawo ta'addanci ko ta ci mutuncin manzon Allah, take ce ba daga annabi take ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Shi hadisin da zamu kawo yau, hadisin nan ne na cikin Muslim, alaramma, hadisi na 2167.
2100.
2167 a cikin Sahihu Muslim ba, aljuzu sani, wanda yake cewa wai kai musulmi, wai in ka haɗu da wanda ba musulmi ba a gefen hanya, in ka haɗu da shi akan hanya, to wai saboda shi ba musulmi ba ne, to ka banke shi, shi bai da ikon hawan hanya, sai dai ya je gehen hanya. Ko Yahudu ne ko Nasara, ya koma gehen hanya. Kai musulmi kai kake da yanci na hawan hanya a hadisi ba.
Haka ne.
Ɗauko mana Sahihu Muslim.
Na'am.
Ɗauko shi mun mangare shi, ka gan shi, gashi. Na farko, Sahihu Muslim, aljuzu sani, hadisi na 2167, an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, an ce daga Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce: la tabda'ul yahuda walan nasara bis salam, wai kakku fara ma Yahudu ko Nasara sallama. Fa iza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kuka hadu da ɗaya daga cikin su akan hanya, fadar ruhu ila adyaqihi, ku banke shi can gehen hanya.
To.
Shine ku tilasta mashi ya koma can gefen hanya, ku za ku hau hanya, shi bai da iko. To kuma yau shi ke yin kwalta. Yanzu wannan shine adalci na musulunci? Ga yama da za su yi sha'awar musulunci su shigo.
Gaskiya ne.
Kuma yau na ga yanda zaka banke mai bindiga, ka san dai suke yin bindiga. Kai kuma kana da kwari da baka. Ai akwai abin da zamani kaɗai ya karyata shi.
Gaskiya ne.
Ya za a yi ka bari a riƙa zuga ku kuna tsokanar waɗanda Allah bai ce ku tsokane su ba, bayan Allah ce ku zanna lafiya da su?
Ƙwarai ku.
Allah cewa ya ba wai magana wai kakku masu sallama ba, ya ce wa iza sami'ul lagawa a'radu.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Salamun alaikum. Kaji Qur'ani ya ce ma wa iza sami'ul lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum, yace salamun alaikum la nabtagil jahili.
walakum
Waɗanda ba musulmi ba kai masu sallama.
Gaskiya ne.
Wa ibadur rahmani
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Kalmar salamu tana da faɗi ne, tana da ma'anoni da yawa, shi yasa aka baka dama ka yi ta. Tana da ma'anoni, tana da ma'anar zaman lafiya, tana da ma'anar aminci. Nan ce aka yi jahilai ma in suka taso suna ma hauka, Allah ce kalu salama, ka ce zaman lafiya tsakaninmu da ku.
Gaskiya ne.
Kuma sannan Allah ya ce ku yi masu adalci waɗanda ba musulmi ba, matuƙar ba su neme ku da fitina ba, ku yi masu adalci. To adalci shine ka haɗu da mutum ka banke shi?
Bai yiwa.
To ya kai ba mu ga wannan aya cikin Qur'ani ba? Allah ya ce mana la yanhakumullahu.
لا ينهيكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Kaji, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din, Allah bai hana ku ku yi mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku a cikin addinin ku ba, walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fidda ku daga cikin gidajen ku da niyyar zalunci ba, an tabarruhum, Allah ce ku kyakkyawan mu'amala da su, wa tuqsidu ilaihim, ku masu adalci.
Gaskiya ne.
Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To yanzu adalci shine ka haɗu da mutum ka banke shi? Ji ba ayan nan.
Gare ku.
To yau kwalte ma suke yi. Kamfanonin da za su zo su farɗe su yi maku kwalte, su yi maku titi, sai sun gama ya ku banke su.
Ku za ku zama leburorinsu.
Ku za ku yi masu leburanci, su za su yi maku kwaltai. Kaji fa wai fa iza laqitum ahadahum fi tariqin, idan kun haɗu da ɗaya daga cikin su, fadar ruhu ila adyaqihi, wa ku banke shi yin hanya. Da jin magana da ba ta Allah ba, wadda ba annabi ya kawo ta ba, za ka gane kawai da kaji abu tsantsan rashin adalci, wallahi ba annabi ya zo da shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa Qur'ani Allah yake gaya maka wa man asdaqu minallahi.
ومن أصدق من الله قيلا.
Ya ƙara cewa kuma wa man asdaqu minallahi hadisa.
ومن أصدق من الله حديثا.
A yi magana ne ka ji magana ta yi daidai, to magana ce kawai Allah ya ba annabi ya kawo wa mutane.
Gaskiya.
Amma in dai mutane suka zanna suka tsara, wallahi sai sun gama su yi mantuwa, su tafka wani mugun kuskure, su ƙaryata wata aya.
Haka yake.
Ko sun sani ko ba su sani ba. Kaji nan Allah ya wa tuqsidu ilaihim, waɗanda ba musulmi ba ku yi masu adalci. Saboda haka a musuluncin Annabi Muhammad zaka zauna da Kirista lafiya ba tsangwama.
Gaskiya ne.
Zaka zanna da Yahudu lafiya ba tsangwama. Zaka zauna da kowa wanda baya addini, zaka zauna da shi lafiya, yayi mu'amala shi abin da ya sani, kai ma ka je ka yi abin da ka gane.
Gaskiya ne.
Shi kuma Allah shine ke yin hisabi lahira. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
Mu aje wannan.
Na'am.
Alaramma.
Alhaji.
Wato ina ma masu ƙarya suna kashedi. Akwai zaluntar da suke wa 'yan ɗariƙa, in suka sake na yi tonon asiri na wannan ɓangaren, wallahi za su sha mamaki. Suna ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa kawai su zanna su yi masu fassarar da suka ga dama.
Subhanallah.
Su ɗauko abin da babu a ciki don su gayyato masu maƙiya. Su ɗauko abin da babu a cikin aƙide. Kuma in ka ɗauko kai kuma wasu littattafai ka mangare su, sai su ce wai don me za ka yi mangara? To ya za ku ɗauko littattafan da ba na aƙida ku ba, kuma ƙararrani ina kallo in kun zo karantawa ma son rai kuke yi.
Ƙwarai ko.
Akwai wani littafi, tun ina yaro tun na karanta littafin, amma da na ji Shehun Kwarkwata ya ɗauko littafin yana karantawa, wai cewa ya Shehu Ibrahim sadda zai rasu, wai da ya zo rasuwa a asibiti ya ta roƙon Allah, wai yana cewa Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5, Allah a ƙara man minti 5, a yi man jinkiri zuwa minti 5. Wai da haka ya cikawa, kuma jikan shi ne ya faɗa cewa Hassan Sise. Kuma littafin in ka karanta wannan, kwata-kwata labarin bai kama da wannan ba. Abinda littafin ya bada labari, ɗauko man shi.
To.
Ɗauko a yi maku tonon asiri. Kuma sai na ya hito ko Hayatu Gausin Zaman. Don Allah bari ka ji abin da shi Shehin Kwarkwata ya yi bayani kan ma'anar shi wannan littafin, cewa wai ai da shi Shehu Ibrahim ya zo rasuwa ya ta roƙo wai Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5. Bari ka ji ya faɗa da bakin shi, sai kuma mu bi littafin mu karanta ka ji shi kuma abin da littafin ya ce.
Gaskiya ne.
Kwata kwata labarin bai yi kama ba. Saurara ka ji.
Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim, shi yake ba da wannan labarin. Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da qa'id, khamsa da qa'id, Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5.
To wallahi cewa wai a ƙara minti 5, a ƙara minti 5, kwata kwata a littafin babu. Bari mu buɗa mu karanta littafin kowa ya ji.
Gaskiya ne.
Dan ka gane sharri kawai, duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. Bari ka ji. Kun ji dai abin da ya faɗa ko? To ga Hayatu, ga littafin a hannuna, Hayatu Gausi Zaman, gashi shafi na 37. Shi Hassan Cisse yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun daja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune, wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla, wa ada ila dija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya kulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya kulu, kaji fi'ili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka hamsa da da'iq har zuwa minti 5, fatofiya, sannan sai ya rasu.
Allahu akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya kirkiri wani abin ya ƙara, sai ya ce, sai ya riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Ba ta.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shikenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abinda labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya maida kamar irin abin da kafirai ke yi cewa laula akhartana.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab hamsa da ƙa'iq, Cewa hamsa da ƙa'ida da ka san larabci, cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya zan baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai take sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.
Tunda aka tambaye ka ce to hamsa da qa'iq ɗin nan mine ne? Kaga hamsa da qa'iq zarfu zaman ne mansubun muta'alliqun bil fi'li yaqulu. Fatufiya kuma wannan wawu ɗin faɗin da aka ce fatufiya fa'ul adafi ce ba. Cewa shi wannan yaqulu ɗin yana da alaƙa da hamsa da qa'iq, yana cewa ya rab, ya rab har zuwa minti 5 fatufiya, sannan sai ya rasu. Kaji wai da labarin yake.
Haka ne.
To duk littattafan da suke ɗaukowa na ɗariƙa suna karantawa da niyyar su yi masu raddi, wallahi haka suke zanna da kasan dai suna ƙulla masu bin Qur'ani sharri. Tun da sharrin da ma an daina yadda da shi yanzu.
Kuwa.
In kana bin Qur'ani su ce ma kai dan tatsine ne ko dan Kala Kato ne. Kaga wannan amma an daina yayi yanzu, dan sun faɗi tatsine ko Kala Kato, kunnuwan mutane ma sun saba yanzu.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu sai dai ku nemo wani sharri, amma sharri ne ku ce tatsine ko Kala Kato, mutane sun saba, sun gane kawai ƙarya kuke yi.
Ƙwarai kuwa.
To ji irin yadda suke yan Shi'a, su ma wallahi haka suke ɗauko littattafan Shi'a kawai su ƙara kalmar da babu ciki.
Subhanallah.
Yanzu zan tambaye ka, yanzu kana so kai talla aƙidar ka, me dalilin sai kama wata aƙida sharri sannan kai ka tallata taka?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kai baka san sharri haram ba ne? Duk karatun da kai duniya yanzu baka gane cewa haramun ne kai ma wani sharri ba?
Ƙwarai kuwa.
Kai in an ma sharri zaka ji daɗi? To me zai hana ka faɗi gaskiya kawai ka tallata da'awarka?
Gaskiya ne.
Shi kuma yanzu wanda ya rubuta littafin ya faɗi dalili, ya faɗi ga dalilan shi, ga dalilan shi, ya faɗi kuma jikan shi ne, ya faɗi ga manufar shi ga magana. Amma shi da ya rubuta ka ƙaryata ka ce a'a wallahi ba haka yake nufi ba, abin da yake nufi ya ce a jinkirta mai zuwa minti 5. Kuma kai ne za ka yi man doka kai in karanta Bukhari, kai in karanta Muslim. Duk inda na karanta Bukhari ko Muslim ko wani littafi wanda ya zo da wata kalma ta dadanci, ka gwada mani wani wurin da na fassara wanda ya zama ba haka yake ba, inda na ƙara magana. Kamar yadda gashi kuna ƙara magana a littattafan yan dariƙa, gwada mani inda na ƙara magana. Ba sai na yi sharri da awata ta tafi ba. Annabi Muhammad Qur'ani ya zo ya karanta kuma ya yi gaskiya, kuma duniya ta ansa. Saboda haka ban buƙatar in ma kowa sharri. Kawai iyaka in kai man sharri ne, ni ba sharri zan ma ba, sai dai in ma mangara.
Gaskiya ne.
Kawai. Amma ba zan ma sharri ba. In ma sharri ko in ma ƙarya, na san haram ne, Allah ya hana.
Sharri.
Amma zan ma mangara.
Gaskiya ne. Sharri dawowa yake.
Sharri dawowa yake, shi yasa ban yin shi. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Da hankali na ban yadda in sharri, saboda na san da na yi shi sai ya dawo. Iyaka in wa'azi, in kai man sharri kuma ni ba zan maka sharri ba, mangara kawai.
Gaskiya ne.
Ba kama hannun yaro. Ina fata an gane. Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara wurin masu Masu tambaya.
tambayoyi. Jiya ba su samu lokaci ba.
Jiya ba su samu lokaci ba kwata-kwata ko? To. Barka da shigowa.
Awun lafiya.
Lafiya kalau, da wa muke magana, daga ina?
Daga Abdullahi daga nan Libya, Abdullahi daga nan Libya.
To ya Libya? Network ɗinka yana rawa, ka sake tsayawa ka ƙara magana. Ka ɗan ɗaga murya.
A kan daga nan Abdullahi daga nan Libya.
To ya Libya?
Daga alhamdulillah.
To san da ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Abdulwahid.
Kai da maganin da kai na shan biro maganin da kike yaro.
Haka yake, ko shakka babu.
Kana shan maganin da
Ƙwarai da gaske. Kowa zaburo ku bashi ya kawo, in ya ji mangara zai koma.
Haka yake.
Ko shakka babu.
Gaskiya ne.
To yaya alarma?
To malami na farko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Wa alaikum salam.
Ya ce ina maka fatan alkhairi, ya mangara kuma?
Gashi na ta bugawa.
Ya ce to a ci gaba da mangara su, muna jin daɗi.
Gaskiya ne.
Sunan shi Umar Rabi'u.
Na'am, Umar Rabi'u ko?
Insha Allah.
To alhamdulillah, muna godiya Malam Umar Rabi'u. Allah ya ƙara nasara, ya ƙara taimako.
Amin amin.
Jazakumullahu khairan, shukran.
Malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum.
Ya ce sunana Yusuf Shitu.
Na'am.
Mutumin Mashi ne.
Na'am, nan Katsina State.
Nan Katsina State kenan.
Na'am.
Ya ce muna tare da Shek 100%.
Na'am.
Kuma muna jin da'awa tana tafiya yadda ya kamata, Alkur'ani ya mamaye duniya kakab, ba Najeriya ba.
Gaskiya ne.
Ya ce Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin.
Ya ce kuma Allah ya haɗa mu gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai hannu da hannu.
Amin, amin. Allah ya tabbatar. Assalamu alaikum. Da wa muke magana, daga ina? Ka yi magana, muna jin ka kai.
Zan sami mai magana.
Baka san ka kama waya ba, muna jin ka.
Kama shi uriri ne labari. Zan mai muku magana.
Dan uwa, ka yi magana. To bari mu tsallake kai, na gaba ka san ka samu ba. Barka da shigowa. Shi ma bai san ya kama ba. To alarma, bismillah.
To malami na gaba.
Na'am.
Malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam.
Ya ce sunana Mustapha Aliyu Gazarawa.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Kurfi ne.
Na'am.
A nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, tambaya gare ni.
To muna jin ka.
Akwai wani bawan Allah da ya ce ya ɗauko tambayoyin nan da aka yi guda 100 yana da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wanda ke daure wanda ruwa ya kare ma.
Shi ma tambayar da ya ruwan ne ya ƙare mai koko dai abin mahaɗin ruwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan uwa, barka da shigowa, zan dawo kanka alarama, wannan mangara ce, bari mu dawo kanta.
Gaskiya ne.
Da wa muke magana daga ina?
Ya malam, ya malam. Ya malam.
Yawa, da wa muke magana?
Ana magana da Suleiman Yangawa.
Malam Suleiman Ingawa, ya ƙoƙari?
Wannan mangara amma na mangara gaskiya, alhamdulillah.
Ya can kuɗin, kana Fatakwal ɗin ko kana Ingawa?
Wallahi ina Fatakwal wallahi, ya dai zan ranar Lahadi zan taso insha Allah.
To alhamdulillah, ya mai gida?
Ya ƙoƙari, wallahi lafiya lau, baba yana gaishe da kai sosai da sosai.
To masha Allah, muna godiya.
Ya ƙoƙari, ya su aran ma?
Ga su nan kowa lafiya.
Ubangiji Allah ka ba ku kariya, Allah ya saka ku da alkhairi.
To amin, amin. To alarma, bismillah.
Shi bawan Allah nan mutumin Gazarawa.
Ya sunan shi kace?
Shi sunan shi Mustapha Aliyu.
Na'am.
Mustapha Aliyu ne daga Gazarawa, ƙaramar hukumar Kurfi.
Na'am.
A nan jihar Katsina.
Na'am.
Ya ce mun ji shiru ga wanda ya biyo yana ɗaurayan nan. Shin malam, ruwa ne ya ƙare mai ko sabulu ko omo?
Ai
Idan ba ɗaya daga ciki, to za mu yi mai iya ƙoƙarin wanda yake buƙata komin yawan shi domin ya ci gaba da aikin shi.
Ai ina ga ita ɗauraya fa. Shi ina tsammanin yanzu ba shi yake so ya yi ta ba. Ina ga yadda ya sa lauyoyi sai mashi yake ne.
Haka ne.
Abin da yake ne kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa, alamomi sun nuna haka.
Alamomi sun nuna haka.
Ƙwarai da gaske. To na'am.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Ga wani ya shigo. Barka da shigowa. Da wa muke magana, daga ina?
Usman Umar daga Dankama.
To Malam Usman Umar Dankama, ya Dankama?
Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Allah ya ja.
Amin, amin, muna godiya.
In coci Allah da
Yo, network ɗinka yana tutsu.
To ala.
Network ɗin shi bai da ƙarfi. Barka da shigowa. To alarama, bismillah.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da dare.
Na'am, wa alaikum assalam.
Ya ce sunana Haruna Salihu.
Na'am.
Mutumin garin Marke.
Na'am.
Marke ta nan jihar Katsina, bai faɗi ƙaramar hukuma ba.
Na'am.
Amma mazaunin Tudun Maje ne da ke Abuja.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Da mu da sauran jama'anmu da ke cikin garin Marke baki ɗaya.
Na'am.
Kuma da'awa tana tafiya duk inda ma ba a tsammani ta kai.
Gaskiya ne.
Fatan mu Allah ya ƙara arziki, Allah kuma ya ƙara basira da fahimta.
Gaskiya ne.
Allah ya kai mu lokacin da za a kai minar jannatu wan nasi, mu zo mu sha bikin hidimar saukar tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Amin, Allah shi nuna mana. To muna godiya na farko, dukkan abin da aka roƙa mana na alkhairi, muna fata Allah ya sa mu yi tarayya gaba ɗaya.
Amin.
Kuma Allah nuna mana lokacin saukar tafsirul Qur'ani bil Qur'an, lokaci kuma na ƙara matsowa.
Ƙwarai kuwa.
Ta bismillah Allah.
To malami na gaba ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce sunana Hamisu Ahmed, mutumin Aleru ne.
Na Alairu ta can?
Aleru.
Alairu ta jihar Kebbi.
Kebbi kenan.
Eh, haka.
Haka ya ce Kebbi local, a jihar Kebbi.
Eh, jihar Kebbi.
Ya ce ina miƙo saƙon gaisuwa zuwa ga Peace Ambassador.
To alhamdulillah.
Ina jinjina.
Gaskiya ne.
Sannan ina da tambaya.
Na'am.
To tambaya shi ya ce mutum ne ya auri mata. To tambaya kusan an ansa ta kwanan nan.
Na'am.
Mutumin da yake da mata guda huɗu, malam, sai ya zama ya saki ɗaya. Bayan ya saki ta ɗan lokaci kaɗan, bai wuce wata ɗaya ba, kuma ya ƙara auri wata. To mutane sun ce matan shi biyar.
Ba haka ba ne, kwanan nan mun ansa wannan tambaya. Ka san na farko namiji baya yin idda, amma su malamai sai suke cewa ai wai saboda kar ciki ya ɓulla. In ciki ya ɓulla ai bata gama idda ba kenan, gashi kuma yayi wata, bai da ta zama biyar kenan. Ba haka ba ne, shi namiji bai idda, mace ce take yin idda a Alqur'ani. Saboda haka daga inda ka riga ka saki mace, ka san su a wurin malaman sun ce in bata gama idda ba tana da gado. Sun yi maganganu dai da yawa wanda a Qur'ani ba haka nan ba ne. Saboda haka namiji dai baya idda, mace ce take yin idda.
Gaskiya ne.
A Qur'ani ne.
To tambayar shi biyu ce, malam.
Na'am.
Akwai wata tambaya wadda na ji ka sha yi al'umma kashe da akanta.
Na'am.
Ganganci ne.
Na'am.
Mutum ya zo ya tadda matar shi na wani abu koko ta yi wani laifi, ya ce mata da in kika ƙara bakin aurenki. To ya yi wannan, ya zo ya tadda matar shi tana Yi, ta ƙara.
Ai ta ƙara kuwa. Ta ƙaran ku?
Eh.
Ai ƙa'ida ne. Ai shi in dai zaka kawo shi wani sharaɗi haka nan.
Gaskiya ne.
Aure daraja irin tashi, wanda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. A can, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
wa khalaqa minha Sala aure ne Allah ya samar da kowa a duniya. Duk wani annabi da ka ji labarin shi, an samar da shi ne ta hanyar aure.
Gaskiya ne.
Aure kaga ai ba abin wasa bane.
Abin wasa bane.
To kada haka kawai akan wani abun banza ka liƙa aure wai yana madadin wannan abun, ko ka ce mace in ta fita ko in ta ƙara yin kaza wai a bakin aurenki. Kawai wani biki ne ma fa za a yi, za a aurar da ta.
Haka ne.
Wai in ta je wannan bikin to madadin aurenta. To sai ya zama ta je bikin, shi wancan ran nan akai mai amarya, kai kuma ran nan kuma rabu da matarka.
Ƙwarai kuwa.
Ƴaƴanka ka jefa su cikin bala'i na rishin uwa.
Gaskiya ne.
Dalilin wani shi kuma yayi aure. Eh? Ai akwai wani bagire da za a kai a lokacin, ba wai matai da kai kake duba ba, zuri'an ma da Allah ya baku kawai wani hali za su shiga.
Wannan gaskiya ne.
Wata za ka samu ‘'ya'yanta sun yi wayo, sun yi hankali, da ka sakan masu uwa sun ji haushi, sai dai kawai babanka ne kawai kai haƙuri. Da haka kenan a daina rataya aure kan wani abu, ka riƙa cewa in kika yi kaza. Idan aure lokacin rabo shi yayi, a rabu. In lokacin yin aure ne, a yi aure. Amma a makala shi jikin wani abu a ce in kika yi kaza bakin aurenki ko nasa keke, kuma sai ka gama ka zo ka ishe mu da tambaye tambaye. Wannan ba daidai ba ne.
Bai ba.
Yawwa, wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Tunda Alairu yake, kaga yana da kuɗin albasa, ya tara kuɗin albasa.
Eh, garin albasa ne.
Ko ba yankin Alairu ba?
Garin albasa ne.
Eh, garin albasa ne can, yankin Alairu, irin su Zauro, su Ambursa, su Gwadon Gwaji.
Gaskiya ne. Kwarai kuwa.
Eh, duk can yankin Kebbi ne. In ka tsallake ta can Kalgo, ta yi abun nan Jega, ta yi Mai Yama, ta yi Ƙaraye.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ta bismillah.
Malami na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina maka fatan alkhairi tare da al'ummarka baki ɗaya.
Na'am.
Ya ce sunana Sa'idu Musa daga garin Zogo.
Na'am. Na'am.
Zogo Gore Local Government ne.
To can Adamawa ne.
Gori.
Guri ya ce, to Jigawa kenan.
Jigawa kenan.
Eh, in ya ce Gure, Nijar. In ya ce Guri, Jigawa.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, in kuma ita can yankin Fufore, shi kuma ya yake? Ngurore.
Ngorore.
Yawwa.
Ngorore ne.
Eh, to shi na ina ne nan?
Wannan mutumin Guri ne.
Guri, to.
Jigawa ke.
Jigawa ne, wajen Kiri Kasamma.
Ƙwarai kuwa.
Eh, to mu je.
Ya ce wanda ake kira Sa'idu ibn Musa Alhaɗe.
Alhaɗe Jawi.
Alhaɗe Jawi, haka yake.
Ai na san can yayi.
Ƙwarai kuwa. To, wata aya ce yake tambaya a kanta. La takulur riba, iyakan nan kawai ya rubuto.
Iya nan kawai, la takulu riba.
Eh.
Ita aya tana nufin kada ku ci riba.
Yawwa.
Iya abin da yake nufi kenan.
Gaskiya ne.
Eh, kada ku ci riba. Shikenan, in yana da wata cikon tambaya kuma ya ƙaro ta.
Eh, to ai wai wata tambaya ce yake, malam. Wai shin ita riban nan mace ce ko namiji?
Shi kalmar riba? Eh, ai akwai kalmomin da a Larabci na maza ne, amma a Hausa mace ne. Mu ɗauka kamar yadun.
Haka.
Shi hannu da Hausa mene ne?
Namiji ne.
Namiji ne, sai a ce hannu ko?
Ƙwarai ko.
To amma a Larabci mace ne.
Tabbas.
Shi yasa aka ce wa naza'a yadahu fa iza hiya, ba a ce huwa ba.
Gaskiya ne.
Aka ce ka hiddo hannunka, takharuju bayda'a min ghairi su, sai aka ce takharuju.
Gaskiya ne.
Kuma sai aka ce bayda'a, ba a ce abu yadu ba.
Abu yadu.
Saboda haka abinda za ka yi la'akari kawai da shi, a Hausa ya ake ce ma kalma, to in ka zo fassarawa ba za ka ce kuma takharuju bayda'a wai hannu za ta fito tana da haske ba, sai ka ɗauki ita kalmar Larabcin ka maido ta Namiji, sai ka fassara yadda mutane za su gani.
Namiji.
Lokaci ma ya mana halinsa.
Gaskiya ne.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.